Ba mu yadda da wannan zanga-zangar da matasa suke ƙoƙarin yi ba. Zanga-zanga.
To fa a yanzu haka dai matasan Najeriya sun kai bango, har ta kai ga sun fara jefo malaman addini daga kan mumbarin huɗubar Juma'a kamar yadda kuka kalla. Idan dai ba ku manta ba, batun zanga-zanga na ci gaba da ɗaukar hankali musamman ma a shafukan Najeriya, inda 'yan Najeriya suka haɗa kawunan su tsakanin kudu da arewa a karo na farko suka shirya wata gagarumar zanga-zangar fitar kwatar 'yanci, wadda suka ce sun daɗe suna yunƙurin yin wannan zanga-zanga, amma malaman addini suna hana su, inda suke ce musu haramun ne. To sai dai wani matashi da ake kira Abu Salma a shafin sada zumunta ya fito inda ya ba wa matasa shawarar cewa duk malamin da ya ƙara hawa kan mumbari ya ce muku zanga-zanga haramun ce, ku kifar da shi. Kamar yadda kuka kalla a cikin wannan bidiyon, fusatattun matasa dai sun fara amfani da wannan shawara ta Abu Salma, inda yanzu haka aka fara jefo malamai daga kan mumbari idan suna cewa zanga-zanga ne. Sai dai mutane na ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu dangane da wannan abu da ya fara faruwa, inda suke cewa taɓa malamai na haddasar da masifa a cikin gari a ban ƙasa. Yanzu haka dai ana can ana ta musayar ra'ayi, inda waɗansu ke ganin ya kamata a yi wa malamai biyayya tunda dai sun ce haramun ne wannan zanga-zanga, to bai kamata a fita ba, ya kamata a bi shawarar malamai sannan a yi addu'a Allah zai kawo sauƙi. A yayin da waɗansu ke cewa sun daɗe suna yin amfani da wannan shawara tare da yin addu'o'in, amma har yanzu ba su ga canji ba, za su gwada wannan zanga-zanga. Ana muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku dangane da wannan batu. Shin kuna ganin zanga-zanga za ta haifar da ɗa mai ido dangane da halin matsin rayuwa da ake fuskanta a Najeriya? Allah ka sa mu dace, Allah ka ba mu shugabanni na gari, ka haɗa kawunan mu, ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Amin.